Saƙon giwan matan jihar Nasarawa, Hajiya Silifat Abdullahi Sule.
Karatun 'ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun 'ya mace akwai alkhairi da inganci.
Mama here. Mama here. Bari zo na ina jira ka. Ehen, welcome. Welcome. Well done, well done. Well done, well done. And kin gani, tun lokaci wanda abu ya faru din, hankali wannan bai can kwanta mai kyau. Na fada, idan ba na samu lokaci na zo na baki yankuri akan abun da ya faru, bari in sani kuma. Zuciya wannan tun lokaci abun da ya faru, zuciya wannan yana yi mini bugu bugu. Sai na zo na baki yankuri tukun zai samu kwanciyar hankali. Abun da ya faru lokacin na hada da anger gaba ɗaya, da zuciya wanda ya yi muka zafi, shine na zo. Yanzu ina baka yankuri. Ki duba Allah wanda yana sama wannan, ki yi muka yankuri da abun da ya faru.
Ai ni ne ma ya kamata in maka godiya, domin duk abin da ka faɗa min gaskiya ne. Ka gane ai ko? Kuma yarinya yanzu nan dai ina nan ina ƙoƙarin da zan saka ta a makaranta. Amma abin da yake ɗan damuna shine maganan kuɗi. Abin da za mu ci ma ina so ya gagare mu. To amma yanzu ina nan ina ƙoƙari zan nemi kuɗi, in na samu kuɗi zan kai ta a ɗauke ta a makaranta. Yawwa.
Wanne ya yi muka magana kuɗi yanzu? Eh? Makaranta wannan, makarantar gwamnati fa. Ba kuɗi wanda ana kai makarantar gwamnati kawai. Gwamnati yana kai, ana kai student a gurin free. Abun da zaki biya kawai kuɗi registration shi kenan. Sai kuɗi uniform da kin dunka kawai. Ba wani kuɗi wanda ana biya.
Kana nufin makarantar da kake koyarwa kyauta ne?
Na, magana wanda ina faɗa maka magana gaskiya daga baki wannan. Ba kuɗi wanda zaki kai a gurin. Wanda ya muka magana kuɗi ki kawo magana a gurin na.
Kana nufin makarantar da kake koyarwa kyauta ne?
Free ne kawai, makarantar gwamnati ba kuɗi kawai. Ƙaramin kuɗi wanda zaki bayar ƙarami ne kawai. Ba zai fi ƙarfi wanda kina nan nan. Ƙaramin kuɗi ne. Dole ki kawo yarinya makaranta.
Zan yi ƙoƙari, zan zo da yarinya makarantar da kake koyarwa.
Makaranta, na gode sosai, na gode. Kuma ni na yi muku alkawari da yarinya wanda zaki kawo mana, idonka zai zauna kan karatu.
Ba komai, ni ma zan dinga zuwa.
Mu da kin gani duka mutum, duka yarinya wanda suna makarantar mu, muna doka ido muna sa. Ban bari yaro yi wasa. Because mun yi alkawari zai mu taimake mutanen da suna makaranta. Ehen.
To, ka san abin da zan yi? Zan kawo yarinya a shigar da ita makaranta kurum.
Ki kawo yarinya wannan dole lokaci. Ehen. Ehen. Ki faɗa madam. Ina baka yankuri abun da ya faru last time din, ita ma ki mata yankuri. Ki ce mata ina bata yankuri. Magana tele. Ki faɗa madam ya bari yankuri. Uba ya yi tele ya shiga uku bare ƙarami kuma wannan. Eh? Mu yankuri.
Madam ba ta nan.
Madam ya tafi ina?
Madam ta ce ba ta son yarinya ta shiga makaranta, ta ce ita yarinya talla ne kurun za ta ringa yi. Na ce a'a, a bar yarinya ta shiga makaranta. Madam ta kwashi kaya ta tafi ta bar.
Hai, madam bai tunani mai kyau. Wannan ba tunani mai kyau ba. Tun nan madam ya tafi, zai dawo zai yi tunani mai kyau, zai faɗa makaranta yarinya wannan shine abu mai kyau. Bai sani karatun yarinya mace shine karatun duniya.
Haka ne.
Ilimi wanda yarinya ya samu shine zai albarkace ku dukan din. Madam ya yi mistake wo. Duk inda yana nan zai yi tunani mai kyau. Ki yi ƙoƙari ki dage ki gani gobe Allah zai taimake ka kamar
Da ilimin ka ka wuce, ai ma wulakanci.
Zan zo, zan zo.
Ki yi hankuri ko?
Na gode.
Ina tafi. Saboda na gani yau Sunday kuma mun fita church yanzu.
Da ilimin ka ka wuce, ai ma iskanci.
Yawwa.
Yi hankuri. Sai mun gani ka Ki gaishe mun yarinya.
Yawwa. A ko'ina akwai mutanen kirki. Eh? Mutumin da ya yarda da kai, ya yarda da ɗanka, yana son ya ga ci gaban ƴarka, ai wani abu ne. Eh? Eh? Amma mutane sai su zauna kurin sai bambance-bambance.
Da iliminka ka wuce munafurci, da iliminka ka wuce jahilci, da iliminka.
Na'am, ga ni nan mai gida.
Eh wallahi. Dabara ne muna akwai hikima.
Wallahi.
Ai na san ki kullun hikima kike.
To ya na iya?
Ai shi yasa nake jin daɗin zama da ke. Ai da rabu da ke a garin nan, to wallahi gara a haɗa ƙar da ƙasa gaba ɗaya, wallahi ni ba zan yi rabuwa da ke ba.
Me ya zafi?
Allah.
Gida? A barin haɗa sama da ƙasa ai bai taso ba.
To wani hikima kike yi ne?
Eh wallahi, ka gan na wai ruwan zafi ne ɗan ɗora, ina jiran ka fito. Eh wallahi.
Ina raguwan ɗumamen nan na safe wanda muka ci?
Wani ɗumame? Mun ci ɗumame, an ci ya ƙare. Ko za a ci ɗumame da safe a sake cin ɗumame da rana?
To ba shine za mu sake cin anjima ba?
Ni in ci ɗumame da daddare, in ci da safe, in sake ci da rana.
A ƴar wa, wai a ƴar wa kike tukunce? Gaya min.
Ƴar gidan babana. Ai kuma ka san ƴar gidan wace ce ka je ka auro.
To baban naki bai gaya miki inda muke fama da hatsi ba da na auro ki?
Ka wannan batu ya taso tsakana da kai dan na kaman kana so a yi. So kake a yi?
Kar fa ki min rashin kunya, Shawuya. Ki fita daga ido na fa, Shawuya. Kar ki rena hankali, kin ji?
Halin za a yi? To a yi, an yi ɗumame ya kwana kuma an cinye. Yanzu kuma za ka bani kuɗin cefane, in san abin da zan cefana, ba za ka kama hanya ka fita ka tafi ka bar mu a cikin gida ba haka mu da yara.
Shawuya, kin ga kin farko na farko na yi haƙuri, kin yi na biyu na yi haƙuri, na uku na fa kina tura ni kwano ne. Wallahi kina kai ni bango ne. Allah, yanzu kamar sai rufe ki da duka. Allah wallahi Allah Shawuya. Dan dai kawai na riga wani abu ne wallahi guda ɗaya.
Idan ka gama sai ka bani kuɗin cefane ka wuce ka tafi, amma ni ba wannan masifa nake son shi ba dan baya gabana. Na gaji cin ɗumame.
Ba laifi.
Ba ci ɗumame da in ci tuwo da daddare da safe in ci ɗumame da rana in ci ɗumame.
Nawa ne, nawa ne kuɗin cefane? Nawa ne?
Ka sani ai.
Nawa ne?
A bani.
To ga 250 nan, ki hikima, na san ki akwai hikima.
250.
Eh, ki ɗan hikima, na dawo dai duk abin da ya ragu an na zo ki a gaya min. Ke kenan aka ce ga wannan sai ki ce ga wannan.
Haka kace?
Haka na ce.
Allah ya ba da sa'a.
Eh. Kuma sauran ɗumamen nan na san ba ƙariya zai ba, a aje min na zan.
Sai kuma in ci da rana.
Ni dai zan ci.
Almajiri zan ba mawa.
Allah in kika ba ke dukan mu gaba ɗaya almajirai ne a gidan nan.
Je ka mai gida. Je ka. A dawo lafiya.
Kai ne dai bari ko a huɗu gargada.
Mai gida, a je a dawo lafiya, wannan surutu surutan ba na son su. Allah ya kawo mai kilishin nan. Za ka dawo ka same ni a gidan nan, ina jiran ka.
Malam Mudi, ina jin ka.
Malam Bawa, na zo ne ma nasiha. Ko kuma ce zan ma wa'azi. Abubuwa ne wanda yake tafiya, wanda kuma a kullum muna lura da yadda al'amura ke tafiya. Abubuwan nan da ake na lahiya, ko da lokaci in ya zo, ba ka yin ƙoƙari ka yi. Ko ba ka sani cewa lahiyan nan yana da ɗumbin lada ne, wanda kuma ya kamata a ce kai ma kana yi.
Malam Mudi.
Malam Bawa.
Ba dai kana layya ba?
Ƙwarai da gaske.
An to kai tun da kake layya, ni na taɓa zuwa in ce ni ɗin nan, Malam Mudi, dan Allah dan Annabi ina buƙatan abun masarufi, ko da ɗan rago a bani in je in saya in yi layya? Na taɓa zuwa?
Amma bai kamata a ce kamar kan nan baka yin layya ba, kuma baka taɓa yi ba ko da sau guda. Wannan bai dace ba.
Da shi kenan koko babu?
Ina maka nasiha, ka ji tsoron Allah, ka sayi rago ko da rana ɗaya ko da lokaci ɗaya, ka yi lahiya.
Malam Mudi.
Malam Bawa.
Mu dai ji tsoron Allah.
Malam Bawa. Ina son mu gudu tare mu tsira tare. A aljannan nan kaga sai a ce ga gidana ga naka.
Ai Malam Mudi, ni ma abin da nake so kenan.
Ai dalilin haka nake baka umarni.
A ce ni ma a aljanna ɗin nan ga gidana, ga gidanka.
To Malam Bawa.
Shi yasa nake cewa mu ji tsoron Allah.
Mu ji tsoron Allah ko ka ji tsoron Allah?
Karatun ƴa mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ƴa mace.
Fatima, zan fita yanzu nan. Kin ji? Ki zauna a gida, kar ki fita ba. Kin ji ko?
Yawwa, kar ki fita fa. Yawwa, shi ne.
Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkai.
Yawwa, dan Allah za ka kai ni Wadata. Yau. Yau.
Da iliminka ka wuce munafurci, da iliminka ka wuce jahilci, da iliminka ka wuce iskanci, da iliminka ka wuce izgilanci, da iliminka ka wuce kwartanci, da iliminka.
‘Yan lele, ina sauraron ki. Haka ne. Na ji, amma maganar kuɗin nawa ne suka ce? 300,000? How? ‘Yan lele ke. Ai ko miliyan 1 kike buƙata don buri na ya cika, wallahi zan bayar. Amma tun da kika ce 300,000, no problem. Zan tura miki da 500,000 in ya so, abin da ya reserve. Inda za ki samu ki wani walwala da shi kamin ki dawo ko? Haka ne, ne, na gode. Eh, wallahi wani mutum ne yana jira na, wai ya zo waje na tun ina tare da mutane muna meeting. Malam ba, malam
Malam ba. Eh, suna.
Malam ba. Yau. Eh. Ina sauraron ka, malam ba.
Eh to, wato dai abubuwan da suka kawo ni dai duk ba zai fi uku ko huɗu ba. Wato, na farko tukuna, maganan aikina ne Alhaji. Dan Allah, dan Annabi, a dawo da ni aikin nan.
Da iliminka.
Zai sake faruwa ba tun dama. Aka sai aka samu. Na biyu kuma.
Dakata, dakata. Ka san ni mai jama'a ne, kuma ina da uzurori da dama a gabana. Yanzu ma ina meeting ne da mutane. Na ga bari in fito, kada ka ce na wulaƙanta ka, shi yasa na zo. Amma kana kawo mini wani zance, magana na ɗaya, damuwa ɗaya da na biyu, suka ce ma damuwoyin naka suna da yawa. Bari dai in baka amsan wannan ta farkon. A zancen maganar aiki ka ce ko? Ba zan ɗauki mutum aiki a nan gidan nawa a matsayin mai gadi, dawo kuma na tarar da shi yana shararan bacci. Menene amfanin gadi? Babu.
Alhaji, aka sai aka samu.
Wannan zancen mu ajiye shi gefe ɗaya, ina sauraron ka. Menene kuma ka ce na biyu?
Na biyu, ‘yata ce.
Karatun ƴa mace.
Ina so in saka ta a makaranta, kuma ba ni da kuɗin da zan saka ta.
Dakata, bari in gaya maka. Ni ɗin nan da kake gani na, ni ma ina da 'ya'yan a tare a gidan nan nawa birjim, wanda ba wani ne yake ɗauka hidindimunsu ba, ni nake yi. Kuɗin makarantarsu, abincinsu, tufafinsu, da duk wani abin da ka sani uba ya dace ya wa 'ya'yansa na tarbiyya, ba abin da ba na yi.
Ka kuma zo ka ce yanzu kana so in ɗauki 'yar naka kenan in sa ta a makaranta? Wannan magana a je shi gefe. Ina jin ka, me ka san jira na ake yi fa.
Da ilimin ka ka wuce ai ma wulakanci.
Alhaji. Wato mai goyin da muka zo da shi ne. Tuntuni yana jira na a waje, ban ba shi kuɗi ba. Ban da kuɗi kuma da zan biya shi.
Acaban da ya ɗauko ka ya kawo ka nan shine kake nufin sai talaucin naka ma har ya kai ga biyan mai acaba ya gagare ka? Kai, asha, kana ɓata mun lokaci wallahi.
Dan Annabi. Yanzu ya yi da ɗan talikin nan. Allah, kai ka bar ma kanka sani.
Da ilimin ka ka wuce ai ma wulakanci. Da ilimin ka ka wuce ai ma iskanci. Da ilimin ka ka wuce ai ma tozarci.
Me zan ce mai?
Da ilimin ka ka wuce dukan lalaci. Da ilimin ka ka wuce dukkanin kunci.
Oh, to yanzu ya kenan. Gashi har bacci yake yi. In gudu ne? In ƙyale shi?
A Malam Bawa, ba girman ka ba ne.
Ya haka? To in na tashe shi ma me zan ce mishi? Kai. Bari in ƙyale shi nan. Kayya. Ba haka mutumin kirki yake ba. Tashi. Bari in tashe shi. Kai. Yawa. Tashi ma. Ai ka sani. Malam, da yanayin yadda suke so, da mutum ma watakila Allah sai ya ce Allah ya halicce shi da kawuna kamar guda 15. Eh, saboda kuwa ya samu ainihin walwalan tunani da yawa. Ka gane ai ko? To amma sai yadda Allah ya so sai ya yi mu da kai ɗaya. Kowa na da kai ɗaya. Ka gane? Sai kuma yadda ya tsara mu ɗin sai ya daidaita mu akan haka. Sai kuma muka yarda da irin yadda ya daidaita mu. Ka gane ai ko? Saboda haka kaga mutum ala kulli halin yakan yi abu ne da tunanin irin cewan ba ƙarfin shi ba ne, ba kuma dabaran shi ba ne, ba abin nan ba ne. Ka gane ko? Mutum ya kasance ya
Ya haƙuri malam. Shin wannan gidan da ka je wa'azi ka je musu?
Da iliminka ka wuce munafurci, da iliminka ka wuce jahilci, da iliminka.
A taƙaice dai kaga
Haba malam. Shi yasa na buga ya kama da mutum. Shi tun ɗazu da ka je ka zauna gidan da kake wa'azi ka zo za ka bar ₦10. Tun ƙarfe nawa ne na zo da kai? Kusan tun ƙarfe 6 da ya wuce ba. Yanzu ana neman ƙarfe 9, kusan awa 3 ina jiran ka zo za ka bar ₦10. Amma ka san baka kyauta mun ba. Saboda ka san cewa ni ɗan acaɓa ne. Kuma a kulli yaumin kowane rana da idan yamma ta yi sai na kai bala.
To ta yaya zan yi kai balance da wannan naira 10 da kake ba?
Yawwa, Fatima.
Da ilimin ka ka wuce ai ma wulakanci, da ilimin ka ka wuce ai ma iskanci.
Yanzu don Allah ba zan samu wani abu na abincin da yarinyar nan zan saka walwala a fuskanta ba? Ta yi walwala kamar kowace 'ya ranar sallah. Wani irin hali na shiga ne tun da na rasa aikin nan kenan ba. To, ya Allah, kai ka bar ma kanka sani. To ko dai in a'a, ba dai kuma Alhaji Tanko ba. To amma ya zan yi? Alhaji Tanko.
Malam Bawa.
Ya Alhaji Tanko, tun dama ina so kenan na je gurinka.
Yawwa, ka zo min da su ba?
A'a, ai batun wannan bai taso A'a, in ka san dai muna watan Zulhijja ne ko?
A to miƙo mun, miƙo
Kuma 9 ga wata.
Haka.
Kuma kenan ka san gobe ne sallah ba.
Haka.
Alhaji Tanko, a gaskiya wani abin da za mu samu mu sa da ni da 'yata a baki gobe sallah, wallahi ba mu da shi. Shine na ce to in ba Alhaji Tanko ba, babu wanda zai share mun hawaye.
Malam Bawa, wa ya faɗa maka wai lalai idan ba ka da shi a cikin sallah sai ka ci abinci? Malam Bawa, sai ka kiɗima hankalinka. Dole Malam Bawa in tosaya ma. Idan na duba gidan da kake ciki yanzu, dole in tosaya ma. Idan na duba koran da aka maka daga wurin aiki, dole in tosaya ma. Idan na duba tsufanka, dole in tosaya ma. To amma Alhaji Tanko mai naira baya duban wa'annan, don akan dukiya na ni ba ni da imani, ba ni da tosayi.
To ai ba ni ne ba, yarinya da ta dan samu ta yi walwala ranar sallah shine.
Kuɗin da na baka ₦1,000, kar ka yarda ya ciwon kai. Haka ƙarin da zaka min na ruwa a wannan kuɗin, kar ka yarda su yi ciwon kai. Idan baka da gashin wance, kar ka ce za ka yi kitson wance. Ka zauna a matsayin da Allah ya ajiye ka. Wannan ɗawainiya na sallah na masu da shi ne, ka bar su idan suna yi. Idan lokacinka ya kai, kai ma sai kai. Kar ka zauna kana kiɗima hankalinka, domin ni uwan kuɗi na kar ta yi ciwon kai, 'ya'yan su ma kar su yi ciwon kai. Ni ina so ka san cewa lissafin da muke yi da maganar da ina gaya maka, saboda izo ma ainihin lauya na cikin sauƙi, shi alkalin ma ya samu ya yi shari'an cikin sauƙi.
Kotu kuma?
A to, ai wai su ni ba na gama da su lafiya. Alhaji Bawa, ai ba gama da su lafiya, wa'yansu dole sai an dangana da kotun.
A'a, zan
Tun kuma ba daman ka taimaka musu, ba za su kula da kansu ba. Abin da an baka kaman taimako ne ai.
Wannan saƙo ne daga Hajja Silifat Abdullahi Sule, uwar gidan gwamnan jihar Nasarawa.
Karatun ya mace akwai kyawu iyayenmu. Karatun ya mace akwai alkhairi da inganci.